Idan ka ci da ɗanka dukiyar haram, matarka ka ci da ita dukiyar haram, Allah zai kwashe wa gidanka da zuriyarka albarka gaba ɗaya. Saboda gidanka duk wanda ya ɗaga hannu Allah ba zai amsa ba. Allah yana mamaki ne ma, ta yaya ma za a amsa wa addu'ar wanda aka ciyar da shi, aka shayar da shi, aka yi mai tufa ta haram, sannan kuma ya girma ya ci gaba da cin haram. Saboda haka ku kiyaye da Allah yake yaban masu imani a nan. Ka taɓa gina masallaci, ka taɓa gina makaranta, ka kai 'yan uwa da abokan arziki aikin hajji, ka sai musu ragon suna, ka sai musu ragon layya. Amma tsakaninka da Allah ka dubi ina ne ka samu waɗannan kuɗaɗen. Idan ka same su ta hanyar halacci, ka fi kowa sani, domin Annabi ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Halal ƙarara take, haram ƙarara take, amma a tsakaninsu kuma akwai abubuwa masu rikidewa, kamar halal, kamar haram. Sai Annabi ya ce famanittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa irdihi. Duk abin da ya rikita ka, ka kasa gane halal ne ko haram, sai manzo Allah ya ce wannan sunan shi mai rikitarwa. Sai Annabi ya ce in kana so ka kuɓuta da addininka da mutuncinka, to ka kauce wa wannan abun mai rikici kamar yadda ka kauce wa wannan abun wanda yake haramun. Sau da haka 'yan kasuwa kowa ya tsaya ya duba. Sannan talakawa masu ƙananan sana'o'i, kina sai da kalanzir a cikin gida, kana sai da goro a baka, kina ɗaura sukari, kana sai da magi, wallahi duk lokacin da ake maganar dukiya haramun, ka daina cire kanka, ka tsaya ka duba ka gani. Wannan yaron da aka aiko shi, kaga cewa yaro ne, don haka ka bashi canjin da bai kai ba. Wannan tsohuwa ka ganta bata iya lissafi ba, don haka ka ɗauki kuɗin da ba haka ba ka bata. Maciyin haramun ne kai, baka da bambanci da wancan da ya ci miliyoyi. Shiga kasuwa ba tare da ilimin kasuwanci ba, shi ma cin dukiya ne ta haramun. Yin aikin gwamnati ba tare da sanin menene Allah ya ce game da aiki ba, akwai hukuncin ijara. Kaje duk wani malamin fiqihu, duk wani littafin hadisi, ya san ka'ida dangane da ujra da ijara da isti'ijar. Dillali, akwai hukuncin simsara a cikin musulunci, dillanci. Kana dillancin filaye, kana dillancin gonaki, kana dillancin gidaje, shaddoji da atamfofi kake, a'a, 'yan mata da zaurawa kake dillanci, shari'ar musulunci ta kawo. Ɗan acaɓa, akwai babi sukutun da guda a cikin Sahih Bukhari game da hukuncin acaɓa, saboda sahabbai da tabi'ai su suka fara yin acaɓa da jaki da alfadari da doki. Akwai hukuncin yana nan. Don haka talakawa, in kuka ji ana magana akan mai tara dukiyar haramun, ku daina celebration, ku daina murna, ka tsaya ka gani, wai wannan dukiyar ka ci ta da halaccinta? Ko kun fahimta jama'a? Na daga cikin cin dukiya da halacci, idan ni tela ne aka kawo min taguwa da wando in ɗinka, in sa botur, in goge, in ninke. Na ɗinka, na sa botur, amma ban goge ba, a halin an yi za a bani ₦1,000, dole ne in cire kuɗin gugan nan mayarwa da mutumin nan. Idan na sake kawai ya karɓa ya tafi, cewa to ai shi kenan yana gaggawa, a'a, marmaza mayar mai. Dan me kake tunani lokacin ya miƙo min ₦800, gaggawar shi za ta sa in ƙyale shi? Saboda haka ku ji tsoron Allah. Kai kafinta ne, wani irin katako aka yi za ka sanya a teburi? Gado da aka baka kai, ke da kike siyar da kaza, abinci ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya shiga cikin kasuwar Madina, sai manzan Allah ya danna hannun shi ciki, sai ya ji laima, sai ce ya sahibu ta'ama haza, me haka? Sai ce asabatu sama, ruwan sama ne ya manzan Allah. Sai manzan Allah ce wa halla ja'altahu fawq, ya baka sa a sama ba dan kowa ya gani? Sai Annabi ya ce man ghashana falaysa minna, wanda ya mana magudi, wanda ya mana dumari baya tare da mu. Ina masu sai da fetur? Kalanzir ya fi araha fiye da fetur. An samu zamani irin wannan. So da haka sai a ɗibi kalanzir sai a kunzuma a cikin fetur, sai ka je ka sanya mota ka, sai ka kama daji sai te knock. Yan kwanta-kwanta dama suna jiran wane ne, shikenan sai su fito.